Lokutan da za a fara ko ma an fara ɗiban alhazai daga wasu ƙasashe domin halartar babbar ibadan nan ta duniya, wacce take haɗa musulmin duniya kaf guri guda, kowace ƙasa da wakilcinta a wajen wannan ibada ta aikin haji, wanda rukuni ne ɗaya daga cikin rukuni guda biyar da aka ɗora addinin Musulunci gaba ɗaya a kai, shine ibadar aikin hajji. Allah Ta'ala ya sa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi shela, ya sanar, ya yi kira, a yi ganganko a taho, wa azzin fin nasu bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum. Allah Ta'ala ya sa Annabi Ibrahim ya yi shela, ya ƙwalla kira, ya sanar cewa a yi ganganko, a yi ganganko, a taho domin a zo a ziyarci, a yi ibada a wannan ɗaki wanda shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail, Allah ya masa wahayi cewa ya je ya assasa wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake a cikin garin Makka. Wannan guri mai daraja da Allah Ta'ala ya ce, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wannan guri mai daraja da yake da ma'alim da sha'air, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah Ta'ala ya sanya sha'air guda 10 a wannan guri, waɗanda su ne alhazai suke zuwa domin gudanar da wannan ibada ta aikin hajji a wannan guri. Abu na farko ita ce Ka'aba. Wannan Ka'aba da muke gani, Ka'aba ce, shine ɗakin da Allah Ta'ala keɓance shi, ya tsarkake shi, ya ce wa tsahir baitiya lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Ka tsaftace, ka tsarkake wannan ɗaki nawa domin masu yin ɗawafi su zo su yi ɗawafi na haji da umara da na nafila, da kuma masu gabatar da itikafi, da kuma masu zuwa domin su yi sallah a wannan guri. Haka wannan ɗaki Annabi Ibrahim ya fara assasa shi da ɗansa Annabi Ismail, wa iz yarfau Ibrahim alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Da haka wannan guri idan mutum ya je zai tuna da wannan assasa tauhidi da Annabi Ibrahim yayi da shi da ɗansa Annabi Ismail wajen gina wannan ɗaki mai daraja wanda Allah Ta'ala ya hana duk wanda ba musulmi ba kai ya shiga gurin. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza. Allah ya ce ya ku mu'minai, ku sani su fa mushrikai kazanta ne, najasa ne. Da haka kada su ƙara kusanta gurin nan nawa. Kada a bari wanda baya sallah ya ƙara shigowa Maka ko Madina. Da wannan ne aka kafa doka, in ka doshi Maka zaka ga an sa alama non-Muslim but are not allowed to enter. Duk wanda baya sallah, duk wanda ba musulmi ba, to ba shi da izinin ya shiga wannan ƙasar, ba shi da iko ya shiga wannan yankin, sai dai ya tsaya a Jidda ko ya tafi Riyadh ko ya tafi wani guri. Amma Makka da Madina sai dai in ɓoyewa mutum yayi ba a sani ba, amma ba a barin wanda bai yarda da Allah da manzonsa ya shiga Makka ba. Ba a yadda wanda bai yarda da Allah da manzonsa ya shiga Madina ba, saboda tsaftatattun guri ne, tsarkakakkun guri ne, wankakkun guri ne masu daraja wanda aka yi su domin a assasa tauhidi. Ashe abu na farko da ke kai Alhaji Maka ya kai shi Madina don ya je ya jaddada tauhidinsa ne. Idan ka je Makka ka jaddada la ilaha illallah, in ka je Madina ka jaddada Muhammadun Rasulullah. Ka ɗauko wannan saƙon guda biyu, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma za mu yi wannan bauta ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Ka je kai haji, ka je kai ziyara, ka jaddada imaninka da Allah, ka jaddada imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka dawo gida da tauhidi da sunna, cewa wannan addinin fa ba san ran wani ba ne, ba kayan wani ba ne, ba ƙungiyar wani bace, ba ɗariƙar wani ba ne, ba na wata jama'a, ba na wani gari ko na wani jama'a ba ne, na Allah ne da manzansa. Da haka za a yi addini ne yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya koyar. Duk wani addinin da ba Allah ne ya ce a yi shi ba, ko ba manzon Allah ne ya koyar da shi ba, komai kyansa da jama'a suke gani, komai yadda da suka yi da shi, sun yi aikin banza. To da Allah ba zai karɓi abin da ba shi ya sa ba. Ba da za Allah ya aiko annabi da saƙo kuma a zo a yi akasin saƙon kuma a ce Allah ya karɓa, ba zai karɓa ba. Ya riga ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ta'ala ce wanda yake nufin lahira kuma yayi aiki don lahira, wa sa'alaha sa'yaha, ya kuma yi aiki don lahira, wa huwa mu'minun, kuma yana da imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man kana yarju liqa Allah falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Saboda haka addini ba zai yi ba sai da tauhidi, addini ba zai yi ba sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah to haƙiƙa ya bi Allah. Saboda haka musulmi idan ya tafi, kuma abin mamaki, garin Maka ga wanda zai umara ko zai aikin haji ba a shigarsa haka kawai, sai ka tsaya a miƙati, ka cire rigarka da hularka, ka cire wandonka, ka cire kayan jikinka kaf, ka yi wanka a miƙati don ka san ina za ka. A wajen wankan nan ba za ka sa turare ba, in ka shiga kai ihramin nan ba za ka yanke farce ba, ba za ka rage gashin kanka ba, ba duk wani abu na jin daɗi ko na ƙamshi ba za ka saurari iyalanka ba, za ka yi kwarkwasa ba, saboda za ka je guri mai tsafta mai tsarki. Kai kanka sai ka yi tsarkin, ka yi tsafta. Aka sa mutum dokoki guda tara tun daga miƙati. Ba za ka rufe kanka ba, ka bar shi ya kama da kama kana cikin kabari, daga kai sai gyauto, sai kuma ɗan mayafin da ka yafa a jikinka, ihrami guda biyu. Ba za ka sa takalmi kafa ciki ko ka sa safa ta hannu ko ta kafa, ba za ka rufe wato ainihin kanka ba. Duk wani abu na dokoki, ba za ka shafa turare ba, za ka yi aski ba, ba za ka kaza ba, za ka yi farauta ba. Ga sunan dokoki aka sanya maka iri-iri don ka san ina za ka. Sannan bayan ka yi wannan, ka ɗauko niyya, ka yi wanka, ka yi alwala, kuma aka ƙara maka cewa ka shiga kana jaddada tauhidinka, kana cewa me? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika laka. Me ma'anar la sharika laka? Ka taho ne ka jaddada tauhidinka, kace Allah na amsa, shine ma'anar labbaika. Kiran da aka yi min Allah na amsa, ya Allah na amsa, na kuma amsawa, ya Allah na amsa, na taho da kiran da kai min, saƙon da ka tura min ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na amsa, gashi na taho, na bar kasuwanci na, na bar sana'ata, na bar gona na, na bar ofis ɗina, na je na biya kuɗin kujera, na je na yi allura, na je na yi biza, na je na yi kaza, na bar komai na taho domin in sami yardarka, domin ka karɓe ni a matsayin wanda iya da kai kaɗai ne abin bauta. Labbaika Allahumma labbaika, kace labbaika na amsa, la sharika laka, babu abokin tarayya a gare ka. Ban yadda abota wa kowa ba in ba kai ba, ban yadda abota wa mala'iku ba, dan mala'iku bayin Allah ne, su ba abota musu, su ma bautan Allah suke yi. Ban yadda abota wa annabawa ba, domin annabawa su suke koyar da za a yi bautan Allah, su ba abota musu, sai dai su koyar da yadda za a bauta Allah. Ban yadda in bauta wa mutane ba, ko waliyai ko malamai ko salihai ko wane ne, ba zan yi bauta a gare su ba domin su cancanci a yi musu bauta ba. Ba zan bauta wa aljani ba, ba zan bauta wa dutse ko ƙarfe ko itace ko sama ko ƙasa, dukkan halittun Allah ba wanda zan aiwatar da bauta gare shi. Na amsa wannan saƙon Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, duk wani yabo kai kaɗai ne ka cancance shi, wan ni'imata, duk wata ni'ima ta mulki, ta kuɗi, ta sarauta, ta ilimi, ta lafiya, duk daga gare ka ne. Wal mulk, mulki naka ne kai kaɗai, kai ne mai mulki. Duk mulki aro ne, karewa zai. Mulkin gaskiya shine mulkin Allah, shine wanda bai da farko, bai da ƙarshe, bai da mil, bai da iyaka. A duk wani mulki karewa zai. Innal hamda wan ni'mata wal mulk laka la sharika laka, baka da abokin tarayya a cikin yabanka, a cikin ni'imarka, a cikin mulki. Kuma mun yadda mu amsa maka wannan sako. To saboda haka mutum ya je ne ya kankare, ya wanke, ya karkade duk wani burbuɗi na shirka daga zuciyarsa, abin da yake kai shi aikin haji kenan. Ya dawo fes, ya ƙara jaddada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa tahhir baitiya, la ce ka tsarkace, ka tsaftace ɗakina. Allah tushrika bi shay'a, Allah ce kada kuskura ai mun shirka. Saboda haka wannan shine saƙon farko da mutum in ya je, da ka je kuma ka doshi ɗakin Allah, mutum zaka ga cewa yana ya buɗe kafaɗarsa, yana zagaye ɗakin Allah, yana kuma ƙara jaddada wato wannan tauhidi da ya taho da shi, yana ɗawafi ga Allah ta'ala.
Yana tuna kuma girman wannan ɗaki da Annabi Ibrahim ya zo ya assasa domin ya zama mahaɗa ta masu tauhidi, mahaɗa ta masu addini, mahaɗa ta musulmi, mahaɗa ta tattaruwa domin kowa ya ga kowa a duniya cewa ba mu kaɗai muke musulunci nan ba, Allah ya yaɗa shi a ko'ina a duniya. Sannan saƙo na biyu da aikin haji yake koya mana shine makarimul akhlaq, siffantuwa da ɗabi'o'i masu kyau. Aikin haji mu'amala ne tsakanin mutane daban-daban, tsakanin ƙasa daban-daban, tsakanin gari daban-daban, tsakanin yare daban-daban, tsakanin al'ada daban-daban, tsakanin jinsi daban-daban. Za ka je ka haɗu da mutane tun daga nan airport, tun daga camp za ka fara ganin mutane na unguwarku, na yankinku, na local government ɗinku, wani baka taɓa ganinsa ba sai ku haɗu. Kuma sai a zo haɗa ku a ce to ku group ɗin nan naku, ku za ku tafi ɗakin ku ɗaya, hema ku ɗaya, tantin ku ɗaya, gurin ku ɗaya, an fara haɗa ku. Daga nan za ka fara koyon haƙuri. Jakakku an baku iri ɗaya, tufafi an baku iri ɗaya, wani ya manta ya tura jakakka, wani ka manta ka tura jakarsa in baka yi alama ba. Ai ta kokawa jakata ce. A zo shiga mota, wani ya ce shi yana sauri kamar yana ga in aka bar shi a baya za a tafi a bar shi, ya tutture kai ya je ya shige gaba. A zo shiga jirgi, shi ma a shiga layi. A zo a sauke mutane a Jidda ko a sauke su a Madina. A zo da motocin da za a ɗebi mutane a je a shirya su, a ba su ɗakuna. Wani sai a ce ba za ka samu ɗaki kai kaɗai ba, ku biyar, ku huɗu, ku shida. In an haɗa ku ku shidan nan, wani soso ka fara ganinsa, wani mai faɗa ne, wani mai bacci ne, wani mai munshari ne, wani mai yin tusa ne, wani mai shiga ban ɗaki ne ya daɗe, wani mai surutu ne, wani mai ɗaukan waya ne, wani mai munshari ne. An haɗa ku a ɗaki ɗaya. Wani mai son AC, wani baya son AC. Ka tashi ka kunna, wani ya tashi ya kashe. Ka kunna fitila, wani ya kashe. Wani an kira sallah an ya shiga ban ɗaki ku ta kwankwasawa yake fitowa. Wani ya zo ya ta waya ya hana ku bacci, wani ya ta munshari, wani ya je ya ciwo wani abu ya zo ya taimaku wurihi, kuma ba yadda za ku yi, ɗakin ku yi. To saboda haka a nan mutum zai koyi haƙuri, zai koyi mu'amala da jama'a. Haka ko ina ba za ka tafi kai kaɗai ba. In an zo hawa lifta ne, wani yana son ya wuce, wani yana son ya tsaya. In an zo tafiya Mina, an zo tafiya Muzdalifa, an zo ina ne, in ana ɗawafi, wani ya hankaɗe ka, wani ya ture ka, wani ya jaka ta baya, wani ya mangare ka, kuma kana da ƙarfin da kai ma za ka mangare shi. Amma sai kai haƙuri saboda ka san ibada ta kawo ka. To duk waɗannan mu'amala shi yasa Allah ta'ala ya haɗa aikin haji tare da mu'amala. Yace fala rafatha wala fusuqa wala jidala. So da waɗannan abubuwan guda uku su suka faruwa. Rafath, wani zaka ga an kama tunda an yi nisa da inda iyali suke, an yi nisa da gida, sai ka ji an fara maganganun batsa, an fara maganganun da ba su dace ba, an fara surutan da ba su dace ba, kuma an zo ibada ana ƙoƙarin a rushe ta. An shiga maganganu na siyasa ne, na gulma ne, na zage-zage ne, na ƙazafi ne, na sharri ne, kuma ana aikin hajji. Da an bata aikin hajji da waɗannan munanan halaye da munanan ɗabi'u. Bisa Allah ce fala rafas wala fusuqa, duk abin da yake na fasikanci ne Allah ce ba na son in gan shi aikin hajji. Wala jidala, ko ba na son ga ana jayayya, ba na son ga ana jayayya ana musu. Alhazai su zauna ai ta musu, ai ta jayayya, har abu ya kai wata ranga faɗa, har wata ran ya kai ga an yi abin da bai kamata ba. To haka Allah ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka yi na alheri Allah yana sane da shi. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi guziri, fa inna khairaz zad at-taqwa. Amma ku sani mafi girman guziri, mafi alherin guziri shine tsoron Allah. Saboda haka haji aqida ce da akhlaq, ɗabi'u ne naka za su bayyana, ka gane matsayinka da kanka, saboda zaka je kai mu'amala da mutane iri-iri a gurare daban-daban. Wani bai taɓa zuwa ba, wani ya taɓa zuwa, wani mai saurin gane, wani mai saurin. Ka je kai mu'amala wajen siyan abinci, wani sabon zuwa ne, a bashi kuɗi bai san kuɗin ba, bai san lambarsu ba, bai san yawansu ba. Ya je zai siyayya, wanda zai siyayya na abinci ko na kaya bai san yaransa ba, shi ma baya jin yaransa. In ya bashi bai san nawa za a bashi canji ba. Wani a karɓe kuɗin a canza masa da wasu takaddun. Gashi nan kai ta ganin abubuwa da ɗabi'u iri-iri na mutane. Wani ma sata yake zuwa yana yanke ma alhazai kuɗi. Tun daga nan za a ta gargaɗanta alhazai. Akwai wani mugun da in ka bar jakarka sai ya sa ma ƙwaya a ciki. Ba a karɓar jakar wani. Wani ya zo da jakarsa ya aje maka ya tashi, to kakka ɗauki wannan jakar, ban masa a gurin. Da Allah duba min jakar nan, bari in je in kama ruwa, kuma an kusa shiga jirgi. Tayawa ka ci, a to ai an kusa shiga sikirinin, a to ai wannan jakar bari in ɗauka an saka masa da ita, ban masa anan. Tayawa a jakar akwai wani abu.
Kun ga an yi wa alhazai da yawa sharri, Allah ya taimake su ba fille musu kawuna ba. Wasu suka sassako ƙwaya, suka zo suka ba alhazai, suka canza musu da jakarsu. Dama suna duba kowace jiha wace irin jaka ta yi, sai su nemo irin wannan jakar, sai su nemo kalarta, sai su zuba ƙwaya a ciki. In ka ɗauka baka sani ba ka wuce, shi kenan, ya zo su ce jakar su ce, kuma kai ma ba za ka yi musu wata ba taka bace. In ko bata wuce ba, to sai a kama ka. Su kuma can da ka shiga musu da ƙwaya, tunda sun san sharrin ƙwaya, fille ma kai ake. Duk wanda ya shiga ƙwaya Saudiya, fille masa kai ake yi. To saboda haka shi yasa dole kai hankali, taka tsantsan wajen shiga da wajen fita. Kada wani ya baka sako ya ce, "Da Allah Alaji, ga sako nan, da Allah kana sauka a da wani zai karɓa," ka ce, "A'a, haji zani, ba kai sako zan yi ba." Ko daga can wani ya ce maka, "Ga sako da Allah." "A kai ne Alaji, sana Alaji, kana lafiya? Ashe kai ne ma. To da Allah wannan saƙon a sauka da shi Kano." Kakka kuskura. Duk abubuwa ne masu hatsari, sai mutum ya yi a hankali. Kuɗi dama ga malaman bita nan, in kana son ka canza kuɗinka ko ka san me zaka siya, ka tambaya wannan yan nawa ce. Su suna da yan 500, suna da yan 200, suna da yan 100, suna da yan 50, suna da yan 20, suna da yar 10, suna da yan 5, kuma suna da silalla. So da in ka zo canji, dala aka baka ko naira aka abin nan ko riyal aka baka, to wajen canji ka tuntuɓi waɗanda suka sani. In ba haka ba, akwai alhajin da aka bashi dala 1000, yan ɗari ɗari, wani ya karɓa ya bashi dala 10, yan dala ƙwaya ɗaya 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 guda 10. Da yake ita tafi girma da faɗi da fala-fala, sai ya ce masa wannan tafi. Ya karɓe masa dala 1000, ya bashi dala 10, ƙwaya ɗaya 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 ɗaya, dala ɗaya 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 ɗaya. Dama ita a takarda dala take, to sai ya bashi ƙwaya 10 irinta, ya karɓi kuma waccan guda 10. Waccan wajen guda 10 dubu ce, wannan kuma guda 10 goma ce. Aka zo da alhajin nan, muka ce, "To waye baka wannan? Waye karɓi wannan?" Ya ce in dai ya gan shi zai gane shi, amma bai san waye ba. Amma in dai da zai gan shi ya wuce ko ya ga ya gitta, zai gane shi. Shi ya ce masa, "Wannan ai sun fi sauƙin sarrafawa, kawo waɗannan." Ya kwance jaka ya bashi. Saboda haka akwai macuta, wani kana ɗawafi ma yana ƙoƙarin ya sa maka hannu a cikin aji. An je gurin da ake neman gafara, ana neman rahama, ana neman afuwa, can hankalinka ya tafi kana bauta Allah, wani yana ƙoƙarin lalibe ka. Saboda haka akwai marasa imani a ko'ina, waɗanda su ba aikin hajji ya kai su ba, ba aikin hajji suka zo yi ba, suna son su cutar da alhazai. Irin waɗannan mutane to ya kamata a yi taka tsantsan da su. Saboda haka makarimul akhlaq yana cikin abin da ake so bayan tauhidi, abin da za a jaddada cikin aikin hajji. Kun ga daga nan ga Ka'aba, ga Maqamu Ibrahim, ga Hadim. Hadim shine Hijir Isma'il. Ga kuma wato ainihin abin nan Zamzam, wanda zai tuna maka da ita Hajara da lokacin da take nema ɗanta ruwa. Ga Safa da Marwa, zai tuna maka lokacin da take hawa gurin take nema ɗanta ruwa, kai kuma ka zo kana neman gafara. Sannan an tafi Mina, zaka tuna ga Mina, ga gurin da Annabi Ibrahim ya zo zai yanka ɗansa, shaiɗan ya kawo masa farmaki ya jefe shi. Zaka je ka tarar da Muzdalifa inda manzon Allah ya kwana, zaka tarar da Arfa inda manzon Allah ya wuni, zaka tarar da gurin jifa, zaka tarar da kwanakin Mina. Duka waɗannan darussa ne da mutum yake koyo, da ɗabi'u da mutum yake koyo, da kuma jaddada imaninsa da tauhidinsa da yardarsa da amincewarsa da gamsuwarsa da Allah ta'ala. Da haka Allah muna roƙonka ka kai alhazanmu lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah ka sa duk wanda ya niyya ya ɗamara, Allah ya sa ya tafi lafiya, ya je lafiya, ya dawo cikin lafiya. Allah kuma ya karɓi aikin hajji. Sannan gurare guda tara da ake yin addu'a, insha Allahu a wani lokaci za mu faɗa wa alhazai wasu gurare guda tara da in dai kai addu'a a gurin, Allah zai amsa maka. Da kuma yanzu mu muna buƙatar yawan addu'a din. Muna buƙatar a jaddada addu'a. Muna buƙatar mu yi wa kanmu addu'a. Muna buƙatar mu yi wa matanmu addu'a. Muna buƙatar mu yi wa 'ya'yanmu addu'a. Mu yi wa shugabanninmu addu'a. Mu yi wa malamanmu addu'a. Mu yi wa masu arzikinmu addu'a. Mu yi wa ƙasarmu addu'a. Mu yi wa Allah magiya a waɗannan gurare masu daraja inda manzon Allah ya tsaya daga hannunsa ya addu'a. To alhazai sun je guraren nan, su tsaya su yi addu'a sosai akan wannan ƙasar tamu. Wannan ƙasa tamu da sama da mutum miliyan 250 suke rayuwa, mu mun san Allah ba zai tozarta su ba. Mun san Allah ba zai bar mu a hannun mugaye mutanen da ba za su kula da imanin mu, su kula da addinin mu. Saboda haka muna nan muna addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ta'ala tabbatar mana da alkhairi. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa da alkhairinsa, Allah ya lulluɓe mu.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم.